Na gode ko?
Abba.
Na'am. A'a, me na kuka kuma, Jamila?
Na daɗe ina jiran wannan ranar, Abba. Bai zo ba, amma yau gashi tana mun godiya. Ka kira sunana.
To, ya zan yi, Jamila? Na yadda kin yi nadama, kuma na yadda kin tuba.
Ai wallahi da zan ga Jamila a halin yanzu ko sai na gaya mata baƙaƙen maganganun da har ta mutu ba za ta manta da su ba.
Karima kenan.
Wai mamaki ma kake yi?
Ko a addinance, Umma ba za ta sa ka a gaba dole ka saki Maryam ba. Dole sai waliyinta ya sani. Abin da ya kamata a fara sanar da waliyan Maryam tukunna.
In har ba zai sake ki ba, ya kamata in sani gobe in tattara kayana in koma gida. Sannan in kafa muku sharaɗi ta yadda da ni da ku ba mai sake zuwa ganin ɗan uwansa har abada.
Haba Umma, ai abin duk bai kai haka ba.
Dakata, ina magana da 'yata, ba na son kina saka min baki, ban so.
Yawwa, shikenan ma ga ta nan.
Wayannan kuma su waye?
Maras mutunci kawai wacce bata san arziki ba.
Ke kika kira su?
A'a wallahi Umma, ba ni ba ne.
To har sai an kira mu? Mu yanzu so lalacewa sai ma an kira mu za mu zo wajen 'yarmu?
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.